Har yanzu ba a janye yajin aiki a Najeriya ba wanda ƙungiyar ƙwadago ta shirya, wanda kuma aka fara shi a ranar Litinin. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Har yanzu ba a cimma matsaya ba tsakanin ƙungiyar ƙwadago da kuma gwamnatin tarayya sakamakon buƙata da ƙungiyar ƙwadago ta yi na a ƙara mafi ƙarancin albashi zuwa naira 494,000, inda ita kuma gwamnatin tarayyar ta tsaya akan naira 60,000. To sai dai wasu rahotanni na ta yawo inda aka ga ƙungiyar ƙwadagon ta zauna tattaunawa ta sasanci a ranar Litinin kenan da yamma da misalin ƙarfe 5 har zuwa ƙarfe 11. To sai dai matsayar da aka cimma ita ce wadda aka sanya hannu a kanta. Gwamnatin tarayya ta amince da cewa za ta ƙara akan naira 60,000 da ta ɗora, to amma fa ba a faɗi takamaiman abin da ita gwamnatin tarayyar ta yadda za ta ƙara ɗin ba. Kuma an sanya yarjejeniyar cewa za a ci gaba da zama da ƙungiyar ƙwadago na tsawon sati guda har a cimma matsaya akan abin da ake tunanin za a yi. Haka zalika ƙungiyar ƙwadagon ta buƙaci a janye wannan kuɗi da aka ɗora na wutar lantarki ya dawo yanda yake a baya domin 'yan Najeriya su sami sassauci, wanda hakan shine babban dalilin da ya sanya ƙungiyar ƙwadagon ta shirya wannan yajin aiki da aka fara shi a ranar Litinin. Har da dai cewa wannan yajin aiki yana ɗaya daga cikin waɗanda ba a taɓa yin kamar su ba, domin kuwa ya tsaida al'amura da dama musamman a fannin tattalin arzikin ƙasa. To sai dai har yanzu ana nan ana dakon yadda sakamakon zai kasance. 'Yan Najeriya da dama sun tofa albarkacin bakin su dangane da wannan yarjejeniya da kuma wannan turjiya da ake ta yi, inda su ƙungiyar ƙwadago suka sanya kuɗin da 'yan Najeriya suke ganin cewa zai yi wahala gwamnatin tarayya ta amince da shi. To sai dai wasu suna ganin cewa inda son samu ne a maida abin ko da naira 100,000 ne, wala Allah ita gwamnatin za ta fi saurin karɓa. Ana sa ran cewa ba tare da jimawa ba a cikin wannan sati za a cimma yarjejeniyar. To biyo mu a cikin shiri na gaba a tashar tamu ta ARA Digital.